يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da azumin watan Ramadana. Allah ya ba mu ikon cika shi yadda Allah ya umarce mu da Annabi sallallahu ya yi mana bayani. Ya ayyuhan nasu, Allah Ubangiji yana cewa a wannan sura, Suratul Hajji, ita sura ce wadda ta bambanta da sauran surori. Akwai wato ita ana iya ce mata madaniya, wato yawancin ayoyinta a Madina suka sauka, amma kuma tana makkiya. Akwai ayoyi daga Makka ma sun sauka a cikinta. Akwai cikin ayoyinta sun sauka ne lokacin da ana tafiya. Akwai kuma wasu sun sauka lokacin da Annabi yana gida. Akwai kuma wasu sun sauka da dare, wasu kuma sun sauka da rana. A cikinta ita wannan sura akwai abubuwan da suka shafi ayoyin da suka shafi hukuncin wasu ayoyi. Akwai kuma a cikinta akwai ayoyin da aka shafe su daga cikinta. To ga sunan dai cikinta abubuwa, kuma ta keɓanta da akwai sujada har biyu a cikinta. Haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi cewa ita waɗannan sajdodi guda biyu a cikinta, Allah ya keɓe wannan sura ya fifita ta akan surori da shi, ya za a yi? Ya ce idan mutum ya karanta ta, to sajdoji guda biyu duk ya yi su saboda ya samu ladan su wurin Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. To Allah Ubangiji yana ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane dukanku mazauna Makka, ana ce musu ya ayyuhan nasu, amma ya ayyuhan lazina amanu kuma yawanci a Madina ne. Ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Ku sani lalle girgizan tashin kiyama abu ne wanda yake yana da girma. Malamai sun saɓani, shin girgizan nan bayan wato tashi daga kabura ne za ta faru ko a nan duniya? A'a, a ƙarshen rayuwa dai, a ƙarshen zamani ita ce wannan girgizan da za a ganta, ita ce na ƙarshe wanda tana da ƙarfi, wanda kuma za ta firgitar da kowa da kowa. Shine Ubangiji yana cewa mata raunaha, ranar da za ku ga wannan girgiza, tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wanda ta shayar da ɗanta za ta manta, wato za ta manta da ɗanta wanda take shayar da shi. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk mai ciki tana jefar da ciki, tana zubar da ciki, wato tana zubar da cikinta saboda dai wannan tsananin wato tsawa da aka yi da girgizan da aka yi.
Wa taran nasa sukara, kana ga mutane dukansu kamar sun bugu ne, amma ba da shan giya ba. Wa ma hum bi sukara, a'a, ba wai sun yi, wato sun yi ɗimuwa saboda sun sha wani abu ba ne. Walakin na azabar Allah shadid, sai dai azabar Allah yana da tsanani. Tsananin azabar Allah ita ce ta sa su hankalinsu duk ya gushe, kuma sun shiga cikin wata wahala.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Wa minan nasi, da ka samu daga cikin mutane, man yujadilu fillahi bighairi ilmin, kamar an-Nadar bin al-Haris bin Nadar, shi wato yana ta jayayya cikin lamarin Allah ba da ilimi ba, ba da sani ba. To haka za ka samu a cikin mutane waɗanda suna ta jayayya cikin lamarin Allah ba tare da ilimi ba, kuma yana bin dukkan shaiɗani maɓannaci.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Kutiba alaihi, an rubuta a kansa, shi shaiɗan ɗin nan, annahu man tawalla, duk wanda ya jibince shi, wanda ya koma gare shi, fa annahu yudilluhu, lalle zai batar da shi daga tafarkin Allah, wa yahdihi ila azabi sa'ir, kuma zai shirya shi bin tafarkin jahannam da zai kai ga azabar jahannama.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة، مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min alba'as, in kuna shakkar tashi bayan mutuwa, ga mutanen Qurayshawa, to ana kafirai na Qurayshawa magana. In kuna shakkan tashi bayan mutuwa, to ku sani fa mu ne mun halicce fa. Allah yana ce ni ne na halicce ku min turabin, daga na halicci babanku Adama daga turbayar ƙasa, daga ƙasa na halicce shi. Thumma ku kuma bayan sa na halicce ku min nutfatin, wato daga abun nan digon maniyi. Thumma min alaqatin, kana daga wato daskararren jini. Thumma min mudghatin, kana daga wato yanki na nama, wato kamar daidai wanda abin da baki zai ɗauka.
مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم.
Wannan mudgha wato wani wanda an gama bayyana sifofinta, an bayyana sifofinta, an halicci kai da idanu da kunnuwa da hanci da baki da kuma sauran hannaye da ƙafafu da sauransu. Wani kuma tukuna ba halicci, ba bayyana waɗannan abubuwanta ba, suna nan cikinta.
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى.
Ubangiji yana ce muna tabbatar da irin waɗannan abubuwa cikin arham, cikin mahaifa na mata. Duk abin da muke so mu tabbatar da shi, za mu tabbatar da shi a ciki, ila ajalin musamman, zuwa lokaci ƙayyadajje na haihuwa bayan wata 9.
ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم.
Kana muna fitar ku daga mahaifa ƙanana, jarirai ƙanana.
ثم لتبلغوا أشدكم.
Muna raya ku har kai ga ƙarfinku.
ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر.
Wa minkum man yutawaffa, wani a cikin ku a tsakiyar lokacin shi sai ya rasu. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umur, wani kuma a tsawaita ran shi har a komar da shi can baya bayan rayuwa, har ya je ya rikice wa ya yi ɗimuwa, ya manta da abin da da ya sani, zuwa dai ya manta da duk abin da rayuwarsa na farko duk ya zama bai santa ba. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, wato har ya kai ga matsayin rashin sanin komai daga cikin abin da da ya sani.
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
In kana so ka gwada wannan abu, ka duba ƙasa. Wataral arda hamida, kana ganin ƙasa busasshiya, komai nata ya bushe, ba komai a kanta. Fa idan anzalna alaiha alma, idan mun saukar da ruwa a kanta kuwa, ihtazzat, sai ta girgiza ta motsa, wa rabat, wato ta kumbura, wa ambatat min kulli zawjin bahij, sai ta tsirar da duk wani abu daga cikin wato tsirrai waɗanda suna da ganin kyau, ƙanshinsu daban-daban, ‘ya'yansu daban-daban, amfaninsu daban-daban. Haka Allah Ubangiji in ya so ya tada mutane daga kabura, haka yana tada su kamar yadda yana tada ciyayin nan idan ruwa ya sauka a kan ƙasa.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Wannan ya zama haka ne saboda Allah shi ne gaskiya, Allah shi ne tabbatacce gaskiya, wa annahu yuhyil mauta, shi ne mai raya matattu, wa annahu ala kulli shay'in qadir, kuma shi ne mai iko akan dukkan komai, duk abin da yana so yayi zai yi.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
Kuma wa anna sa'ata atiyatun, lalle kiyama tana zuwa, la raiba fiha, babu shakka a cikinta. Sa'a na tashin kiyama za ta gabato, babu shakka a cikin haka. Wa anna Allah ya ba su man fil qubur, kuma Allah shine mai tada waɗanda sun kasance cikin kabura, shine mai raya matattu a cikin kaburarsu har ya tsirar da su daga kabura, kamar yadda yana tsirar da waɗannan wato ciyayi da sauransu a cikin damina.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan, wato ciki kai ka samu daga cikin mutane wanda yana saɓani a cikin lamarin Allah, yana cusa baki cikin lamarin Allah ba tare da wato wani ilimi sani ba, ba tare da shari'a ba, sai ko kuma ba tare da wani littafi da ya koyi ko kuma ya karanci waɗannan hujjojin da yana bayarwa a kan lamarin Allah ɗin nan. A'a, da jahilci ne yana yi, shine kamar Annadar bin Haris.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله.
Yana karkatar da kansa saboda girma, ya karkatar gefe gefen kansa, liyudilla an sabil, don ya batar da mutane daga tabbin tafarkin Allah.
له في الدنيا خزي.
Allah Ubangiji ya sanya kaskanci gare shi a duniya, ana kaskanta shi, wato zai kaskanta a cikin rayuwarsa ta duniya.
ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Gobe a lahira kuwa za a ɗanɗanar masa da azabar wutan jahannama.
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Za a ce masa wannan abin da ya same ka ya same ka ne saboda abin da hannayenka suka gabatar na ayyukanka, kai ne ka jawo ma kanka. Wa anna Allah laysa bi zallamin lil abid, Allah baya cutar da bayinsa, baya zaluntar su, baya ƙara musu laifukan da ba su aikata ba, baya rage musu ladan da aikin ladan da suka yi ta, zai ba su, zai musu adalci cikin duk lamarin shi. To wanda ya shiga aljanna to lalle shi ya fara, Allah ya cika masa. Wanda ya shiga wuta ko shi ne ya jawo makansa shigar wutan, kuma ya shiga wuta din.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به
A cikin mutane kai ka samu waɗanda suna imani saboda duniya kuma a bisa sharaɗi. Idan sun musulunta, sun ga wato sun ji daɗi a cikin musulunci, sun samu dukiya, sun samu ‘ya'ya, sun samu daɗin rayuwa, sai su ci gaba. In kuma wani abu ya same su, wato duniya, Allah ya kaddara wani abu ya same su na rashin arziki da menene menene, sai su bar addini. Wani mutumin ƙauye ya zo ya musulunta, ya samu ‘ya'ya, ya samu arziki, ya samu komai da komai. Sai ya zo gun Annabi ya ce, addinin nan yana da kyau, kai addinin nan wato addini ne mai wannan babu irinsa, ni dai na musulunta. To sai daga baya Allah ya kawo masa bala'i, ya rasa ‘ya'yansa, ya rasa dukiyarsa, sai ya zo ya ji Annabi, to ni dai na ga addinin nan bai dace da ni ba, saboda haka ka yafe mini mu warware, wato ka warware min wannan alkawari da na ɗau masa maka. Ya ce, to ai alkawarin musulunci ba a warwarewa, sai dai ka yi abin da za ka iya yi, amma ni ba zan ce maka ka kafirce ba, zan ce maka dai ka ci gaba da musulunci din ne. To mutum wannan shi ma ce ayan nan ta same shi. Wasu kuma mutane a cikin jahiliya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawa ya yi musu addu'a, sun samu arziki, sun samu komai da komai. Daga baya bala'i ya same su, sun nemi wato Annabi ya yafe musu su bar addinin musulunci, kuma suka bari. To shine dai Allah nan yana cewa minan nasi man ya'budullah ala, akwai mutane waɗanda suna bautawa Allah, suna musulunta bisa sharaɗi. In abun ya dace da su sai su ci gaba, in kuma bai dace da su ba sai su koma baya. Fa in asabahu khairun yatma'anna bihi, in ya samu alheri bayan musulunta sai ya dawama a cikin addinin musulunci.
وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة.
In kuma wata jarraba na fitina ta same shi, wani bala'i ya same shi, sai kaga zai koma baya, zai yi ridda, zai bar addinin musulunci. To wannan irin waɗannan mutane, khasirar duniya, ɗayansu ya rasa alherin duniya da lahira duk gaba ɗaya, ya rasa duniyarsa da lahirarsa.
ذلك هو الخسران المبين.
Wannan shine taɓewa bayyananne, wato shine hasara bayyananniya, wato irin wannan mutum. Lalle kai ka musulunta, ka bar zuciyarka wurin Allah, ka fawwada lamarinka duk, ka bar lamarinka a hannun Allah. In ya ƙarfafa ka, ya raunana ka, ya wadatar da kai, ya talautar da kai, duk da ka bari a hannun shi. To Allah daga ƙarshe zai biya ka, zai yi maka abin da kake so in ka yi haƙuri.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه.
Yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'u, wato yana bauta wa wani Allah, yana bauta ma gumaka waɗanda su ba za su cuce shi ba idan ya bar ibadar su, wala yanfa'u wa ma la yanfa'u, kuma ba za su amfane shi ba in ya ci gaba da ibadar su. Yana bauta ma gunki wanda yake ba zai amfane shi ba, ba zai cuce shi ba.
ذلك هو الضلال البعيد.
Wannan shine bata mai nisa, mai nisantar da mutum daga shiriya kuma daga rahamar Allah.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه.
Yana bauta wanda cutarsa ta fi kusa ga amfaninsa.
لبئس المولى ولبئس العشير.
Tir da wannan mataimaki ko kuma mataimaki da kuma aboki, duk wannan dukansu ba abokin kirki ba ne, ba mataimakan kirki ba ne.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Lalle Allah Ubangiji yana sa muminai waɗanda sun yi imani, sun yi ayyuka na ƙwarai, yana sa su a cikin aljanna min tahti tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramun rahama suna ta gudana ƙarƙashin benayenta. Inna Allah yaf'alu ma yurid, Allah yana yin abin da ya so ya yarda da shi daga cikin lamura.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah, duk mutumin da ya riƙe cewa a zuciyarsa Allah ba zai taimaki Annabi Muhammadu har ya bashi nasara a cikin rayuwar shi ko kuma cikin addininsa ba a duniya wa da lahira, duk yana gani Annabi ba zai yi nasara ba a duniya da lahira ba ɗin nan, to in ya damu har abun ya dame shi, to ya shaƙe kansa, ya kashe kansa mana. Falyamdud bi sababin ila sama, ya jefa igiya ko kuma ya miƙe igiya can sama har ya kai sama, shi kuma ya riƙe wannan abun, in ya je can kusan sama kuma ya yanke wannan igiya ya faɗi. Watakila haka ɗin in ya yi wa kansa, watakila fushin shi zai gushe. Summa liyaqta falyanzur, falyanzur, sai bayan ya yanke igiyar nan ya faɗi, hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghiz, wannan kaidin da ya yi wa kansa ɗin nan watakila zai tafiyar da fushin shi. To amma dai ko menene ya yi, to Annabi dai Allah zai yi mishi nasara duniya da lahira.
وكذلك أنزلناه آيات بينات.
Haka kuwa mun saukar da Alƙur'ani ayoyi ne masu bayyana dukkan hukunce-hukunce da halal da haram da tauhidi da shirka da komai da komai. Allah Ubangiji ya saukar da Alƙur'ani yana kunshe da ayoyi bayyanannu.
وأن الله يهدي من يريد.
Kuma lalle Allah yana shiryar da wanda ya so shiryarsa daga cikin bayin shi.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Innal lazina amanu, sani muminai waɗanda sun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waɗanda sun yi imani da musulunci, sun karɓi Alkur'ani, sun karanta shi, sun yi aiki da shi, sani waɗannan da wallazina hadu, da Yahudawa waɗanda sun bi Annabi Musa, suka karɓi Attaura, kuma ga abin da suka yi Allah bayyana mana, sun caccanza wasu abubuwa cikin ayoyin Attaura, sun yi imani da shi rabi-rabi. Waɗannan ma su ma wata al'umma ce. Wato daki na farko dai muminai musulmai, na biyu kuma Yahudawa waɗanda sun bi Annabi Musa, wasabi'ina, da kuma waɗanda sun sabi'awa, waɗanda suna bauta ma wuta da suna bauta duhu da haske. Wayannan su kuma su ne sabi'a daga ƙasar abin nan Iran ne a da, a zamanin da Fursawa ne. Wan nasara, da kuma nasara waɗanda sun bi Annabi Isa, sun karɓi Linjila, suka bi Annabi Isa, sai suka kakkara wasu aƙidu a cikinsa na cewa Isa ɗa ne na Allah, to Maryam kuma matan Allah ne, ko kuma ba su faɗi haka ba, duk dai ga sunan su kuma nasara su ma dake ne. Wal majusa, da majusa masu bauta wuta, su ne mutanen Iran na da, wato Farisawa na da masu bauta wa wuta. To waɗannan al'ummu dukansu a duniya suna nan, Allah yana sane da su, kuma hukuncinsu yana hannun Allah. Da waɗanda kuma sun yi shirka, mushrikai waɗanda su ba su yi imani da komai ba, sun ɗauka dai gumaka su ne da iyayen gijinsu, suna bauta musu, su ne kamar Larabawa da Annabi ya fito a cikinsu. To waɗannan duka al'ummu ne daban-daban. Allah Ubangiji kuwa yafsilu bainahum yawmal qiyama, zai yi hukunci tsakanin su gobe a lahira, ya bambanta musu haƙƙi daga ƙarya, ya nuna musu wato hanya, waɗanda suna daidai da waɗanda ba daidai, bayyana wa jama'ar duk zai bayyana musu. Kowace jama'a zai nuna mata hakikanta kuma ya kai ta makomanta wuta. Waɗanda dai za su kuɓuta su ne waɗanda sun tsaya akan addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda shine addinin Annabi Ibrahima. Waɗanda sun tafi da shi dai kubutattu ne gobe a lahira. Waɗanda kuma suka bi Annabi Musa a da sun shiryu, su ma suna cikin aljanna. Da waɗanda kuma suka bi Annabi Isa, sun bi shi a lokacin da yana da rai da ma, su ma suna cikin aljanna. Amma ƙarshe waɗanda suka caccanza na Yahudawan da suka caccanza da nasaran da Sai suka caccanza aƙida, suka ƙara wani abu, sun rage wani abu. To waɗannan kuwa dukansu, da su majusawa da kuma mushrikai, dukansu gabaki ɗayansu, da sabi'awa, dukansu gabaki ɗayansu wuta shine makomansu. Inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamati, Allah yana raba gardamar da take tsakanin su gobe a lahira. Inna Allah ala kulli shay'in shahid, Allah shine masanin komai da komai, kuma Allah yana nan, duk abubuwan da suka aikata ɗin nan shine shaida, ya san su filla filla, kuma zai gabatar ma kowace al'umma abin da ta kirkira ta yi ƙarya da shi, zai nuna mata yadda ta yi ƙaryan kuma yadda wato ta ƙudure shi, to zai saka mata daidai da abin da ta ƙudure ma kanta.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض. Shin baka ga dukkan abubuwa da Allah halitta a sammai da ƙasa duka suna wa Allah sujada? Ai babu wani wato wani abun tarayya tare da Allah, shi kaɗai ne ake masa sujada. Wa shamsu, rana tana ma Allah sujada. Wal qamaru, wata yana wa Allah sujada. Wan nujumu, taurari suna wa Allah sujada. Wal jibalu, duwatsu suna wa Allah sujada. Wal shajaru, itatuwa suna wa Allah sujada. Wad dawabu, dabbobi duka suna wa Allah sujada. Wa kathirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane ma suna wa Allah sujada. Wato wa kathirun haqqa alaihi al'azab, da yawa kuma daga cikin mutane azaba ta tabbata kansu saboda sun ƙi yin sujada. Wa man yuhinillahu, duk mutumin da Allah ya wulaƙanta shi, fama lahu min mukrim, ba shi da wani mai darajantawa. Duk mutumin da Allah Ubangiji ya maido shi ba mai gabatar da shi. Inna Allah yaf'alu ma yasha, Allah yana yin abin da ya so ya yarda shi daga cikin bayinsa. Wannan ita ce sujada na farko. Bismillah.
هذان خصمان اختصموا في ربهم.
Hadani khasmani, waɗannan rundunoni guda biyu ne, jama'a guda biyu ne sun yi saɓani a cikin lamarin ubangijinsu, musulmi da waɗanda ba musulmi ba.
فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم.
Hadani khasmani, wayannan mutane abokan jayayya guda biyu ne, ikhtasamu fi rabbihim, suka yi saɓani game da ubangijinsu. Waɗannan ƙudurinsu Allah ba shi da haƙƙi akan kowa, wayannan ƙudurinsu kuma ba mutum Allah, haƙoƙin Allah sun kewaye shi ta ko'ina, ba shi da ikon yi wani abu sai dai abin da Allah ya umurce shi da shi. Su ne musulmai, wannan shine aƙidansu, kafirai kuma wancan ne aƙidansu. Fallazina kafaru, ka san waɗanda suka kafirce ɗin nan, qutti'at lahum thiyabun min nar, an tsinka musu, an shirya musu tufafi daga wuta, yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim, ana zuba zafi daga kansu, wato akan kawunan su, yusabbu min fawqi ru'usihim, ana zuba daga kan kawunan su zafi, wato na wutan jahannama.
يصهر به ما في بطونهم والجلود.
Ana narkar da shi abin da yake cikin cikunansu da kuma wato fatan jikinsu, duka zai narke daga wannan abun mai zafi da aka zuba a kansu.
ولهم مقامع من حديد.
Kuma an shirya musu kulake da ake dukansu da su daga cikin ƙarafe na azabar jahannama.
كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها.
Duk lokacin da sun nufi fita daga cikin wannan azaban da aka saukar da shi a kansu, min ghammin, ko kuma daga bakin cikin da ta same su na wannan azaba, u'idu fiha, za a komar da su cikin azaba tun farko.
وذوقوا عذاب الحريق.
Ana ce musu ku ɗanɗana azabar wutan jahannama, ku ji shi ko yana da daɗi ko ba daɗi.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
To, su malamai dai sun ce wannan hazani khasmani ɗin nan ta sauka ne akan mutanen Badr, waɗannan sahaban da aka ce su kiyaye runduna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, su tsaya kan dutse. To wasu kuma suka ce a aya amma ce, wato ta shafi matsayin musulmai da kuma kafirai gaba ɗansu, da waɗannan al'ummu su kaɗai ba ne.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار.
Lalle Allah Ubangiji yana sa muminai waɗanda suka yi imani sun yi ayyuka na ƙwarai, zai sa su a cikin aljanna wanda ƙoramunta suna ta gudana a ƙarƙashin benayenta. Yuhallawna fiha min asawira min zahab, ana adanta su a cikin aljannan nan da wato mundaye na zinari da kuma lu'lu'i. Haka ana Allah Ubangiji yana adanta su a cikin aljanna ɗin nan.
ولباسهم فيها حرير.
Ana tufatar da su da alharini a irin na aljanna gobe a lahira.
وهدوا إلى الطيب من القول.
Kuma Allah Ubangiji ya shiryar da su wato kauli, magana, ya shiryar da su faɗin abin da ya fi kyau, shine ambaton Allah da gode masa da tasbihi da sauransu.
وهدوا إلى صراط الحميد.
Kuma Allah ya shiryar da su tafarki na madaidaici abin godewa, shine Allah. Allah ya shiryar da su tafarkinsa a rayuwarsu ta duniya.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس.
Inna alladhina kafaru, sani waɗanda suka kafirce kuma suna hana mutane bin tafarkin Allah, suna hana mutane shiga masallacin Allah wanda Allah ya ɗaukaka shi, ya haramta shi, ya wato ya tsarkake shi, allazi ja'alnahu, wanda mun sanya shi musamman wuri ne na shiriya ga dukkan mutane, wuri ne na ibada ga dukkan mutane. Sawa'un al'akifu fihi wal bad, ba bambanci tsakanin bako wanda ya zo da kuma wanda shi mazauni a cikinsa. Ba zai ce ai garin garina ne, na fi ka. A'a, duk wanda ya je garin daidai da wanda yana zaune a cikinta, babu bambanci.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
To bambancin wannan ɗaki da wato wannan ɗaki da sauran wurare, man yurid fihi bi ilhadin bi zulmi, duk mutumin da yayi tunanin zai aikata laifi a cikin, ko yana ƙasarsa, inda yayi niyyar zai yi laifi a can Makka, ya tashi ya tafi, to ko yayi ko bai yi ba, wannan laifin an rubuta masa. Wato kamar da ya ce shi dai a ƙasarsa ba zai samu ya yi ko abin da ran shi yana so na zina da sauransu, in ya je Makka zai samu mata sun tafi da yawa yana yi. To duk da niyya dai wanda ya yi ta, an riga an rubuta ta daidai kamar aiki kafin ya tafi.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Wa iz bawwa'na li Ibrahima makan albayti, sani lokacin da wato lokacin muka ayyana wa Annabi Ibrahim, muka nuna mishi wannan wurin, wannan baiti wa ɗakin Allah ɗin nan na Ka'aba. Ka tuna lokacin da muka keɓe Ibrahima da sanin inda za a gina Ka'aba ɗin, kuma a gina ta shi da ɗanshi Ismaila a wurin. Kuma mun ce masa Allah tushrik bi shay'a, kar ka haɗa wani da ni a cikin ibada. Wa tahhir baitiya, kuma ku tsarkake ɗaki na ɗin nan daga najasa, kuma daga najasar aƙida da dai duk abin da ake yi na gumaka, ka tsarkake shi daga gumakan da ana a wurin an same su busassu an bar su.
وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Tsarkake ɗaki na, wato Ka'aba, daga masu tsawafi, wato tsarkake ta ga masu tsawafi da kuma masu ibada sallah a wurin, da kuma waɗanda dai suna ruku'u ko suna sujada a wurin, duk gabaki ɗaya. Wato ka tsarkake wannan ɗaki, kar ka yarda mushrikai su zo kusa da shi.
وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق.
Wa azzin fi nasi, kuma ka yi kira cikin mutane, bil hajji, cewa mutane Allah ya faralta hajji a kan ku, ku taho. Haka annabi kansa ya yi lokacin da aka saukar masa da wannan aya, bil hajji wa ya tuka rijalan, za su zo maka da kafafunsu, wa ala kulli dhamir, bisa abun hawa mai sauri kamar dawakai da sauransu, yatina min kulli fajjin amiq. Wayannan masu ɗauka alhazai, abubuwa dabbobin da suna ɗauke da alhazai ɗin nan, za su ɓullo maka da kowace jiha mai nisa su zo su yi ibada. Wato ka yi kiran mutane, Allah Ubangiji zai ziyar da su wannan kira, kuma ya sa imani da wannan kira a zukatansu, kuma ya ba su daman cika alkawarin wato bautawa Allah akan hajji. Hakanan har yanzu dai babu abin da ake so kamar hajji. Musulmi suna son hajji, suna so su je ɗakin Allah nan su yi ibada, su yi ziyara.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Liyashhadu manafi'a lahum, don su samu su ga wasu abubuwa na amfani gare su na duniya da lahira, abubuwa na ibada da sauransu. Wa yazkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat, kuma su ambaci Allah cikin kwanaki na Mina uku ɗin nan, kwanakin da ake yanka dabbobi a cikin su.
على ما رزقهم من بهيمة الأنعام.
Suna wato su ambaci sunan Allah a cikin kwanakin nan guda uku, ala ma razaqahum min bahimatin, bisa abin da ya arzuta su da shi na dabbobin nema, wato raƙuma da raguna da dai sauransu waɗanda ake yankawa.
فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Fakulu minha, ku ci ku da kanku waɗanda kun yanka, ku ci daga naman layya ko kuma naman hadaya wanda kuka yanka a can Mina, ku ci daga ciki. Wa atimul ba'is al faqir, ku ciyar da wanda yake talaka, wanda ba shi da iko, miskini wanda ba shi da abu, shi su ma ku ciyar da su, wato mabukata su ma ku ba su daga cikin naman.
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Thumma liyaqdu tafasahum, kuma su biya abin da aka aza musu na ibada a cikin waɗannan kuma, wal yufu nuzurahum, kuma su cika alƙawuran, wato bakance da suka yi, wal yatawafu bil baitil atiq, kuma su yi tawafi da ɗakin Allah mai girma.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min ayyamin a'zamu inda Allah wala ahabbu ilayhi al'amal fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Wato ranar farko daga Arafa har zuwa ranar layya, kwanaki 10 nan babu lokutan da an yi ibada a cikinsu sun fi su lada. To haka nan kuma kwanaki uku ɗin nan na Mina su ma suna da daraja. Saboda haka mutum, wato in dai Allah ya bashi dama ya je halarta, to lalle halarta, wato bauta Allah ɗin da ambaton Allah, kar ya manta da shi. Duk sadakan da zai yi ma, ya san dai ambaton Allah da yana yi ɗin nan ya fi mishi alheri.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
To kuma dai har wa yau dai ba mu gama ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi azumin ranar Arafa daga cikin kwanaki 10 ɗin da ya faɗa. Azumin Arafa, ya ce: ahtasibu ala Allah, ina fatan Allah, an yukaffira sana al-madiya wal atiya, wato ya gafarta ga mutumin da ya azumin sa shekaran da ta wuce da shekara mai zuwa, duka dai Allah Ubangiji zai gafarta masa su. Wato abin da ya yi da abin da zai yi shekaran da ta wuce da shekara mai zuwa, duka Allah zai gafarta masa. Wato shi wannan azumin ranar Arafa.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
Duk mutumin da ya girmama hukunce-hukunce na Allah, hurmomin abubuwan da Allah ya girmama, ya girmama abubuwan da Allah ya girmama, fa huwa khairul lahu inda rabbi, ya fi alheri gare shi a wurin ubangijinsa.
وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم.
Wato Allah Ubangiji ya halatta muku naman dabbobin ni'ima na kwanaki da ake yanka su a wancan kwanaki, illa ma yutla alaihim, sai abin da za a karanta muku nan gaba a bayyana muku halaccinsa da rashin halaccin shi.
فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Ku nisanci bauta ma gumaka kuma ku nisanci ƙarya a cikin zance.
حنفاء لله غير مشركين به.
Miƙaƙƙu ne sak zuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, ba masu shirka da shi ba, ba masu haɗa shi da wasu gumaka ko kuma wasu kini ko kuma wasu abokan tarayya ba.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Wa man yushrik billahi, duk mutumin da ya yi wa Allah shirka, ya haɗa Allah da wani cikin ibada, fa ka'annama kharra minas sama'i, kamar mutumin da ya faɗi daga sama, fataqattafu at-tayru, sai tsuntsaye suka tare shi, suka rawa shi, suka yayyage shi, kowane tsuntsu ya samu rabonsa. Aw tahwi bihi rihu, ko iska ta faɗi da shi a cikin wani rami mai tsananin duhu, mai tsananin nisa.
Wannan kuma yana roƙon shehi da bayani warkakke akan wannan ibara ta wahdatul wujud, wanda kuma menene alaƙarta da hanyoyi na sufaye.
To, wahdatul wujud da wahdatul shuhud. Wahdatul wujud shine ka san dukkan halitta ga baki ɗayansu abu ɗaya ne. To, abu ɗaya ɗin a hakikan zatin su ko a shuhud naka. Sufaye ba sa ce abubuwa duk sun zama ɗaya, mai kyau da mara kyau, da namiji da mace, mala'ika da ɗan adam, Allah da halittansu duk sun zama abu ɗaya. Wannan aƙida na malahida, ba abin da haɗa ta sufaye. Aƙidar sufaye kuwa shine ka san dai ban da Allah ba mai yin komai. Kamar yadda wani minista na Sudan ya tambaye ni wata rana cewa mutanen ku a Sudan suna yin abubuwan da ba mu ji daɗin su ba. Na ce, kamar me? A suna ce wai komai Allah ne. Na ce, a'a, ba a faɗin haka. Ya ja suna faɗin. Na ce, a'a. Na ce, yanzu kana ofishinka kai kaɗai, sai na zo na ƙinƙasa ƙofa, na ce, assalamu alaikum. Ka ce mini me? Wa alaikum assalam. Na ce maka, wa ina tare da kai? Me za ka ce? Ya ce, me zan ce? Ni kaɗai ne. Madalla. Na ce, akwai tebur a gabanka, akwai kujera kana zaune a kansa, akwai kabot, akwai littattafai, akwai kaza, akwai fayiloli? Ya ce akwai. Ya ce, me yasa baka ambace su ba? Ya ce, ai ba su da wani iko tare da ni, su ba sa yin komai. Na ce, to ni da kai da sauran halittu ba ma yin komai. Wanda shi kaɗai yana yin abubuwa Allah ne. Na ce abin da ake nufi da wahadatu shuhud. Amma wahadatul wujud, in sufi ne ya faɗe ta, to bawan Allah ya faɗe ta don bai ƙware cikin abun ba, kuma babu ba shi da laifi a cikin wannan. Manufansa dai kyakkyawa ce. Na ce masa dukkan duniyan nan duk tun farko zuwa ƙarshe, in ka tara su a wuri guda, ka ce musu su yi abu ƙanƙani kamar kishiya wanda Allah bai yi ba, su yi, za su iya yi? Ya ce a'a. To suna nan zaune dukkansu, kace kishiyan nan ku ce ta mutu, za ta mutu ne? Suka ce a'a. Ya ce mini a'a. Na ce ashe dukkan ku ba ka yin komai? Ce na ce masa ai mutum ko abin da zai tabbatar cewa akwai aikinsa. Ba ka da aiki, ba ka yin komai, ba ka iya yin komai, ina kake? Ya ce babu. Na ce to ashe in mun ce ba kowa sai Allah, mun faɗi gaskiya. To ba kowa sai Allah ɗin nan a mashhadinmu ne. Mu gaskiya mun fahimci cewa Allah shine mai yin komai, saboda haka ba wani abu tare da shi a zukatanmu, Allah kaɗai ne a zukatanmu. Saboda haka an kai maganar wahdatu shuhud ba wahdatul wujud ba. Amma falasifa suna da aƙida na wahdat al-wujud, cewa da yake ba sa iya su ce Allah babu, kuma sun nemi ganin shi ba su gan shi ba, sun nemi saduwa da shi wani ruwa su sadu ba, sai suka ce ta halittar nan su ne, su da shi da halittarsa duk ɗaya ne, su suka ce haka. Amma arifi yana faɗin wannan kalma, amma manufarsa mushahada.
Mushahada bayan muraqaba. Duk rayuwar shi yana cikin muraqaba, yana muraqaba, yana muraqaba, har ya kai maqamin mushahada, mushahada, mushahada. Daga baya ya kai babul ma'rifa. Ya je baharul ma'rifa, shikenan abubuwa duk sun bayyana a gare shi a yanda suke. Ko an fahimta abin da nake nufi? Saboda haka wato shine hakikanin wahdatul wujud da akan ba, wahdatul shuhud ne na sufaye, wahdatul wujud na falasifa.
Masha. Wannan kuma yana son Maulana ya masa nasiha da shiryarwa ga wanda ya haddace Ƙur'ani domin Ƙur'ani ya tabbata a kan shi yayin karatu.
To ai ba abin da ya fi ka nemi kaɗan mahalal, ka taƙaita bacci, ka rage son hutu, ka sa himmarka wajen ka haddace Ƙur'ani. Wannan ne in ta tabbata zuciyarka za ka haddace shi. In ka haddace shi, kar ka kwanta ka yi baccinka, shi kuma yana nan, daga baya za ka manta shi. Alƙur'ani shi abu ne wanda in ka bar shi kwana ɗaya zai bar ka mako ɗaya, in ka bar shi mako ɗaya zai ka wata ɗaya, in ka bar shi wata ɗaya zai ka shekara. Saboda ka yi ƙoƙari ka karanta shi, ka karanta shi, ka haddace shi, kullum ka maimaita shi. Wannan shine abin da zai taimake ka. Ba abin da kuma zai taimake ka wajen karatun Qur'ani kamar dukufa kan karanta shi kullum. Kar ka yarda ka haɗa shi da wani abu kuma. Ko ma kana so ka yi karatun ilimin hadisi, to ka haddace Qur'ani sannan ka shiga hadisi. Allah ya taimake mu.
Amin ya rabbi. Tambaya na ƙarshe daga ta malam, wani na cewa wanne ne fi falala, salati ga annabi ko addu'a? Tare da ni sallah ne? Oh, to sallah da addu'a. Okay.
Eh to sallah da addu'a kam, sallah ai tafi komai da komai. Ka sallah shine ai za a tambaye ka in baka je da shi ba baka je da komai ba. Addu'a kuma amfanin shi zai sa ka kai sallah. Ka yi addu'a sai a sa ka yi sallah. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka sallah da addu'a duka aikin muminai ne, ba za a bar kowanne ba. Ba wai an ce ka yi ɗaya ka bar ɗaya ba har ka fifita tsakanin ka yi sallah. Sallah kashi biyu ne. Sallan da aka ce farko shi ne abin da za a duba cikin ayyukanka, ita ce farilla. Wannan ba wani magana, ba a gwada ta da wani abu. Sannan kuma addu'a, addu'a ai abu ne wanda ana buƙatar sa cikin kowane irin abu. Ka yi addu'a, kana cin abinci kana ce bismillah, kana sa riga kana ce bismillah, za ka kwanta kana ce bismillah, ko ba haka ba? Kana yin wani abu sai ka ce la haula wala quwwata illa billahi, ko ba haka ba? To in ka sujada ka ce can Allahu akbar, in ka sujada subhanallah, subhana ko? Aha, subhanallah, alhamdulillah, la ila. To duk dai abubuwa addu'a ana buƙatar sa. Addu'a ana buƙatar sallar nafila da addu'a ka dukan su nafila ne. Saboda haka ba a fifita tsakanin wannan da wannan.
Wannan dan uwa ya aiko yana son shehi ya yi masa bayanin ladabin ɗalibi a bisa yadda zai ladabtu ga malaminsa a bisa hanya ta musulunci.
To farko dai shi almajiri ya kyautata zatonsa da malamin da ya je yana karatu a gunsa. Na biyu kuma ya zamana baya nuna masa girman kai ko rashin biyayya. Ya aboce shi tare da yaƙinin maslahar da ta haɗa tsakaninsu. Ya tabbatar cewa wannan limaminsa ne, shugabansa ne cikin addini. Gobe a lahira kuma Allah ya ɗaukaka su tare. Daga cikin ladaba da yawa, ba za ka zama mai leƙen asiri gare shi ba, ba za ka in ka ga wani rauni a gare shi ba za ka ɗauka abun zagi gare shi ba. Zuwa ƙarshe da ladabi suna nan a cikin littattafan sufaye fiye da sauran malamai duka. A littattafan sufaye an bayyana ladabi iri iri iri. To ma amma babban ladabi shine ka girmama shi, ka ba shi haƙƙin shi, kuma ka bi shi akan duk abin da ya dace da sunnar Allah da ma'aiki. Wato kada dai ka yi mishi sharri ko kuma rashin kunya zuwa ƙarshe.
Wannan kuma na cewa
Kuma ka yi aiki da abin da ya gaya maka.
Wannan yana cewa menene hukuncin mai yin wasu salloli wasu kuma ya bari, ya yi azahar ya yi la'asar sai ya bar isha?
Wannan hukuncin shi hukuncin mutumin da baya sallah. Saboda haka wato ba za a yi magana a kansa ba, ya tuba Ya rungumi sallah duka. Salloli guda biyar ɗin tare suka zo, kuma ba za a iya raba su ba. Mutumin da zai yi sallah azahar da la'asar, to in bai yi sallah magriba da isha, bai yi sallah ba. Bai yi sallan safe da magriba da isha, bai yi sallah ba. Saboda dole ya yi sallolin nan guda biyar duka daidai. In sun wuce shi ko da kasala ko kuma da ganganci, to zai biya duka, sai ya biya. Hukuncin shi dai shine ya biya sallolin nan da suka wuce shi. Ba za mu kafirta shi ba farko dai, ba za mu kafirtar da shi ba. Ko da shike a ra'ayin Ibn Taymiyyah ya zama kafiri, sai ya tuba. To a nan za mu ce tubansa ya dawo ya biya, shine dai.
To wannan yana tambaya kan ƙasaru, ko iyakan ƙasaru kwana nawa ne a tafiya? Shi ya ce ya yi tafiya kwana 21, ya kai sati guda na ƙasaru. Sai wani ya ce masa, a'a, ai ya yi yawa, kwana 3 ya kamata ka daina ƙasaru.
Kwana 4 ne. In ya tafi kamar yana zaune a wurin, bai san lokacin da zai tafi ba, saboda lamarin shi ba a hannun shi ba. Ba zai iya kuma ya yanke lokacin tashi ba. To ko nawa ya zauna yana kasuru, ba komai a kansa. Yana iya yin kasuru yana zaune. To amma in ya san rana kaza zan tafi, ko kuma ya san ba zan iya, wato zamana dai zan wuce kwana 4 ɗin, amma fa wato ran 4 ma zan yi, ba zan iya tafiya ba. A cikin halin nan zai cika sallah in kwana 4 sun isa. Ya je ya zauna kwana 4 a gari, to sauran duka zai cika sallah. Yawwa, to shine da abun kamar ka karanta mu gani.
Ya ce ya yi kwana 20, ya yi kwana 7 yana ƙasaru, sai wani ya ce masa to ai kwana 3 ake, to amma ya ci gaba har kwana 10 yana ƙasaru.
Zai biya sallolin nan. A taƙaice zai biya su, tun da shi ya san abin da zai riƙe shi a nan ya kai kwana 20. To ai tun ran da kwana 4 shi kenan iyakar ƙasaru. So zai cika sallah. In kuma ya cika da ƙasaru, to ya biya.
To wannan na ƙarshe na cewa ko mutum zai iya niyan rama azumi da wani azumi, kamar ana bin sa azumi a Ramadana, sai ga sitta Shawwal, ya ce ya yi niyan sitta Shawwal kuma da rama, ko duka ya ɗora su akan niyya?
Ya rama dai kuma ya nufi Allah ya bashi lada na sitta Shawwal. Shi ladar sitta Shawwal, ka san Imam Malik saɓanin sauran limamai. Shi ya ce malamai na da na zauna Madina da su duka har kai, wato duk malamai na har ka kai sahabbai, ban taɓa ganin ɗaya a cikinsu yana azumin sitta Shawwal ba. Saboda haka shi a gunsa yinsu akwai karhanci. Da ka tambaye shi menene dalilin shi, watakila ba sa yi saboda kar jahilai su ɗauka wajibabbu ne, wato sitta Shawwal ɗin farilla ne akan mutum sai ya yi su. Sai wasu su ce, "Ai, mu ba za mu yi sallah ba, bari mu cika sitta Shawwal ɗin akan abun nan, kan azumi, kan watan azumi, sannan mu bari." To amma dai fi bisa gaskiya, mu muna amfani da sitta Shawwal. Mu Malikiya ne. Muna kuma bin Imam Malik akan matsaloli na ijtihadi. To amma idan sunna ta zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai mu yi aiki da ita. A cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi da Abu Ayyub al-Ansari ya ruwaito, ba ya ce wato ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal faka'annahu siyamu dahar," ko kuma faka'annahu sama dahara. Wato mutumin da yayi wannan daidai da mutumin da ya, wato ka siyami dahari, waɗannan da kwanaki. Wannan hadisi kaga yana nan shi akwai cikin Muslim da Abu Dawuda da Tirmizi da Nasa'i da Ibnu Majah da kuma cikin Tabarani. Wayannan duk sun rawaito wannan hadisi kuma ingantacce ne. Saboda haka mu idan mutum ya tambaye mu, za mu ce kai sitta Shawwal din, amma dai ka san ba farillu ba ne, ba kuma suna cika maki na azumi ba. To in akwai kana da kwanaki na ranko na azumi, da kuna kana so ka yi sitta, to ka yi ranko kuma ka yi nufin Allah ya baka ladar kwana 6 ɗin ma, in dai kwanakin sun kai haka, to Allah sai ya baka ladar ka, ya baka ladan azumi, kuma ka samu ladar waɗannan sitta Shawwal a ra'ayin wasu malamai.
Wasu malamai kuma sun bi hadisin nan na Abu Ayyub al-Ansari, wanda yana cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wai na tambayi Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, mutumin da ya azumin kwana 6 bayan fitr na Ramadan, daidai yake da kamar mutumin da wato ya cika shekaran wata na Ramadana, watanni 10 kenan ba? Kwana 6 ɗin kuma wata 2, kowace rana wata kwana 10. To amma a nan in ka lura ce man sama sitta ayyam ba'da al-fitr, bai ce ba'd Ramadan ba. Man sama, to shine wasu Malikiya suna ce ba dole ne ka yi su a Shawwal ba, ko bayan Shawwal man ka yi su kwana 6 ɗin nan za ka samu lada. To amma dai a tsaya akan abin da shi Annabi ya faɗa. Mu dai ra'ayinmu wannan ne, don ƙasan da za mu je ɗin nan, garin da za mu je ɗin nan, ba ma wanda ya dawo ya santa sai Annabi. Saboda haka abin da ya gaya maka ka riƙe shi, kar ka yi wasa da shi. Kuma Imam Malik imami ne, abin da ya faɗa za mu bi shi a kansa, inda ya dace da abin da Annabi ya faɗa shikenan. Ba za mu kuma mun yarda ya fi kowa ilimi. Amma limamai guda uku kam dama sun ɗauka wannan sunna ce. Abu Hanifa da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal duka sun ɗauka siyam sitta min Shawwal sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya yi zai samu lada. To saboda haka dai wato lalle lalle ne mu sani, in ka yi ranko, ka yi niyyar sitta min Shawwal, wasu malamai sun ce za ka samu ladan rankon, za ka samu kuma ladan sitta min Shawwal. Wasu sun ce sitta ɗin nan lalle su kasance daga Shawwal. Wasu kuma daga Malikiya na gansu sun rubuta a littattafansu cewa kwana 6 ne bayan fitr, tunda aka ce bayan ka bar azumi ka yi kwana 6. Ba ce wata riwaya akwai ta na Abu Ayyub al-Ansari, yanzu mun karanta ta. To idan ka yi su kowane wata ma shi kenan, ko Zulqa'da ne, ko Zulhijja ne, ko abun nan Muharram ne, ko Safar ne, ka yi su, to zaka sami a cikin shekara din ka yi su, zaka samu wannan lada. To amma dai abin da ya kamata dogara da shi, abin da ya zo cikin riwayan da limamai guda biyar ɗin nan duk sun tabbata a kanta. Su ne Muslim ya ce sitta min Shawwal, min Shawwal. Abu Dawud sitta min Shawwal. Tirmizi sitta min Shawwal. Nasa'i sitta min Shawwal. Ibn Majah sitta min Shawwal. To kaga ya kamata a dogara akan wannan. Ba za a shakkansa ba. Allah ya taimake mu. Amin.
Yan uwa sun aiko bukatu na addu'a. Mai alfarma Sarkin Musulmi shi ma ya aiko cewa a yi addu'a wa ƙasa, tsanani da ake fama da shi na tsaro da tsananin rayuwa da abubuwa dai marasa daɗi a ƙasa. Addu'a Ubangiji Allah ya yi, Allah kawo mana sauƙi a ƙasa.
Amin ya Rab. Allah ya saka mishi da alheri. Dama idan su sarakuna, shugabannin mutane musulmi, in suna ba su manta da irin wannan maslaha ba, suna addu'a, to Allah zai karɓa addu'a, zai karɓi addu'a. Dukan mu dai mu karanta, mu yi addu'a, Allah ya ije wannan bala'i daga ƙasar Najeriya. Allah ya ɗauke mana wannan bala'i na kowane iri, na tsadar kayayyaki ne, ko na rashin aminci da ya yaɗu a ƙasar ne, ƙasar wato nan mai ake cewa Zamfara da Sokoto da kuma Kebbi da Niger da Borno da Yobe da duk dai ƙasashen nan duka, Allah ya ba su, ya ba mu, ya ba su lafiya. Kuma duk Najeriya gaba ɗaya, Allah ya ba mu, ya ba su lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya tsare mu daga duk sharri wanda zai zo daga munanan ayyukanmu ne ko daga munanan ayyukan waɗanda muna tare da su duka. Allah ya ije mana da albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Amin.
Masha Allah. Allah ya biya.